To fa al'umma, rahoto da ɗumi-ɗuminsa, rahoto da ɗumi-ɗuminsa yanzu ya zo mana. Ana nan tun da safen nan zuwa yanzu ana kuma ragargazar Isra'ila Haifa da birnin Tel Aviv. Har yanzu ana nan ana fafutukar su ba ƙaramin farmaka iya farmaka ta yau fa, farmakar fa ba magana fa, farmakar da ake musu yau mai ƙarfi ce da ranar nan tsaka. To ina wanda suke tambaya ta cewar wai an sulhunta ko kuma suna neman sulhu Isra'ila da Amerika da ƙasar Iran. To wannan sulhun da suke nema fa, in gaya muku gaskiya, a zuciyarsu ba don wai an fi ƙarfinsu ba ne ba suke neman sulhu ba. So suke Iran ta kwanta a ce an sulhunta kowai komai an jajjanye da kayan makamai an zazzauna su yi yadda suka yi wa Hezbollah su rubtawa Iran. Abin da suke so kenan, ba wai dan an suna nufin wai an fi ƙarfinsu ba ne ba. A fili a haka mutane su zata cewar an fi ƙarfinsu su a gurinsu fa, ina gaya muku ba a gurina ba. Amma dan fin ƙarfi yanzu Iran ta gagara tare sun rasa yadda za su yi da ita. Amma fa su a gurinsu a zuciyarsu ba dan an fi ƙarfinsu ba ne ba, sun ga an fi ƙarfin nasu ne, so suke su yaudari Iran da cewa a dai a sulhunta. Da Iran ta je ta ajiye makamai, ta janye sojoji da guri kaza, ta ajiye, ta janye sojoji da dukkan inda ya kamata a ce sojojin nan suna nan, to sai su yi mata rubdugu da ma ƙasashen da ba a san su ba, sai su yi wa Iran raga-raga. Abin da suke so kenan. Kuma ina nuna muku har gobe, in ba ku san Iran ba, ku san Iran shi'a ne, shi'a ne. Mutanen nan suna da taurin kai, mutanen nan kangararru ne wajen taurin kai. Ba za su taɓa janyewa ba, ba za su taɓa janye musu ba, ba za su taɓa yadda a yi sulhu ba a yanzu ba, sai sun ragargaji Isra'ila iya ragargaza da dukkanin gurare wanda yake na Amerika ne ko base base ɗinta. Har yanzu ma ban fitar da cewar ba za su kai wa birnin Amerika daga ciki birane za su kai hari ba Iran. Ina gani a halin da nake gani a deciding din da na yi, a calculation da na yi, na duba na gani, Iran so take ta yaudari 'yan Amerika ta kai hari har cikin Amerika, su san cewa suna da makamin da za su harba ije har Amerika kuma yi barna. A ni nawa binciken da na tsaya ne tunani hakika. Don haka al'umma kawai ku ci gaba da addu'a. Mutanen nan Yahudawa ne, Nasara ne, kaidi ne da su kala-kala. Addu'a ita take karya su. Su duniya Allah ya riga ya ba su duk abin da suke so a duniya, Allah ya riga ya ba su, ba lahira ko uhu. Amma addu'a ita take karya mutanen nan. Addu'a, in kana addu'a, dutse ka ɗauka ka jefa musu, dubannai sai su ko miliyoyi sai su halaka. Amma in dai ba za a tsaya a yi addu'a ba, a ce za a yi musu wani abu, an wai an kai musu wani hare-hare na bajinta ana dariya, to wallahi yanzu ne za su da kai. Kurin addu'a, addu'a. Allah ka saita mana al'amura saboda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Alhamdulillah, alhamdulillah, ‘yan uwa, ina muna fata alkhairi duka na faɗin duniya. Jiya kun ga furta da cikawa inda ƙasar Iran ta kai hari inda base militaire ta ƙasar Qatar da sauran wurare da dama. A nan wannan wuri ƙasar Iran ta biya shi mu musulmi, alhamdulillah. Inda shekaran jiya ƙasar Israel ta nemi cewa a samu a zo a sasanta a bar wannan haɗa, inda ƙasar Iran ta ƙiya. Tsohon Premier Minister na ƙasar Israel ya ce ciyar ƙin Israel gaba ɗai ayi da turke su an halakar da ita. Ciyar ƙin Israel, kamar ‘yan aka ce ciyar kama cikin kashi uku, to kashi guda waje yankin Haifa da Tel Aviv duka ayi da turke su. Duk inda wani wuri yake mai muhimmanci, Iran ta yi da turke wannan wuri, ta lalata wannan wurare. Alhamdulillah. Sai dai abu guda, Iran ya kamata in za ta kai hari ta bar haɗi. Ta bar haɗi. Ta bar haɗin za ta kai hari har ta aikata. Saboda mutum ne kana yaƙa shi, za ka faɗa mai zan kai maka hari, to iya san da wuraren da zai iya ɓoyewa zai iya ɓoyewa. Duk harin da Iran take kai sai ta haɗi da cewa za ta kai hari. To abin da ya kamata Iran ta bar haɗin za ta kai hari har ta aikata. Kuma a nan wannan wuri Iran ko a yanzu wallahi Iran ta biya she mu musulmi. Abin da zai yi, na ga wani opposant, wani ɗan adawa na ƙasa, na gwamnatin ƙasar Iran, yana ƙasar America zamani. Shi na ya samu ke kiran da ‘yan uwa ne ka ce muku, Siyasa, Allah ya tsine ma siyasa albarka. Allah ya ɗebe masu demokarasi. Allah ya tsine ma demokarasi albarka. Kadiba yaƙi ake yi da ƙasar Iran da Yahudawa, amma shi wannan opposant jiya da aka yi mai tambayoyi yace yana kira da ƙasar France da ƙasar America, wannan regime da asaman mulki na ƙasar Iran a wargaje shi, shi hau musa mulki. Wai ana ta cewa ga ruwa sun ci makaɗi, sai yana cewa ganga ta tahi. Benjamin Netanyahu na ƙasar Israel ai yana da opposant. Donald Trump yana da opposant. Emmanuel Macron yana da opposant. To amma abu iya zaka bisa ƙasa ajewa aka yi batun mulki a aje shi daban a taimaka mu ƙasa. Shi yanzu wannan opposant abin da yake kira ga duk mutanen Iran su guje ma wannan mulki da asama na ƙasar Iran, shi a samu ya samu mulki. Kai, Allah ya tsine ma wannan mutum albarka. Shi na yasa ni ban san ko menene, duk in kana bi dan mugun munafiki to ka zo inda musulmi. Musulmi ya yi kowa munafici. Musulmi shine adda munafici fiye da kowane irin mutum. Irin haka shi aka yi ma Saddam Husaini. Wanda suka sa a kashe Saddam Husaini mutane ne 'yan ƙasar shi suka sa a kashe shi saboda su hau bisa mulki. Yanzu kana ganin wannan mutane da suka gudu suka tai ƙasashen France da ƙasashen Turai da sauransu kamar America, wai kira suke yi wannan mulki na ƙasar Iran na su Ayatullahi Ali Khamenei ya roshe, su su hau bisa mulki saboda su biya ma Turawa abinda Turawa suke so. To ta Allah ba ta su ba. Shi yasa nake kira ga 'yan uwana 'yan Nijar. Kun ga wannan shugaban ƙasa namu mai albarka, shugaban ƙasa mai albarka Abdurrahman Tchiani, wallahi mu taya su domin sun zaka domin ceton ƙasar mu ta Nijar. Yau kuna gani ire-iren su mai dalili, ire-iren wanda suka gudu suka bar ƙasar Nijar, ba abin da suke kira ga Nijar sai shirin. To ta Allah ba ta su ba. Allah ya ba mu zaman lahiya, Allah ya ɗauka musulunci bisa kahirci. ‘Yan uwa, wallahi mu san da cewa Allah shine gahura rahimun, kuma duk wanda ya ƙi Allah wallahi ba kowa bane ba. Mu raida da Allah, mu raida da zaɓin Allah wanda ya kawo muna a cikin ƙasar Nijar, General Darme Abdurrahman Tchiani. Allah ya ja zamani nai, Allah ya kare shi, ya kare gwamnatin CNSP, ya haɗa kawunan mu 'yan Nijar baki ɗaya. 'Yan uwa, ina mun fata alkhairi. Kun gani ƙasar Isra'il mutane na ta tserewa suna barin ƙasa. Mutane da dama sun tsere sun bar ƙasar Isra'il sun koma wata ƙasa da a tsakar ruwa wadda ake ce ma Shifir. Suna ƙasar Shifir. Sun gudu sun bar ƙasa. Ƙasar Iran ta wargaza ƙasar Isra'il. A da an ce mana ƙasar Isra'il ba wata ƙasa da ta yi mata, ba wata ƙasa da ta iya mata wani abu. To gashi ta hito ga hili, ashe kuwa banza ce. Ina shugabanninmu na Afirka wanda suka mai da Afirka baya, suka raida Turawa kamar ƙasar Faransa tana yawo da hankalinsu? To wannan duk ƙarya ce ba. Ku sani da cewa yau Iran ta gwada mana cewa Turawa ƙarya banza ce, ba su iya komi. Kuma duk wanda ya raida da Allah, wallahi Allah shine maga'ishi ne, kuma Allah shine zai yi mai komi a rayuwar shi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa, ina mun fata alkhairi. Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya ɗauka gaskiya bisa ƙarya, Allah ya ɗauka musulunci bisa kafirci, Allah ya ɗauka ƙasar mu ta Nijar da 'yan Nijar da gwamnatin mu ta Nijar baki ɗaya. Ina mun fata alkhairi yan uwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Kaɗan daga cikin illolin da rarrabuwan kan musulmai yake bayarwa shine za ku ji Allah ya ce wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Wannan aya tana cikin, ina ga, Suratu Ali Imran. Yanzu fi sabilillahi mu yi misali da ƙasar mu Najeriya. Yawan masu kuɗi 'yan arewa ne, yawan jama'a arewa ne, yawan mulki a mulki Najeriya 'yan arewa ne, amma masu bara 'yan arewa ne, talakawa arewa ne, rashin ilimi arewa ne, rashin tsaro arewa ne, sata ta rashin hankali arewa ne. Duk me jawo wannan? Bijirewa wannan ayar ta wa'atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Malamai su cire son duniya. Yau a kawo wanda ko da bai da ko dala 5 ko naira 5 bai da shi. Yau idan malaman arewa suka haɗu bakinsu ya zo ɗaya, za a zaɓi wane wanda zai yi mana adalci mu samu tsaro.
Mu samu gyaran hanyoyinmu da suka mutu, abinci ya yi sauƙi, ilimi ya wadata, magunguna a asibiti, komi ya wadata. Billahi lazi shi zai zama shugaban Najeriya. Yau misali a ce a ɗariƙa Ɗahiru Bauchi, Shehu Ɗahiru Bauchi, da a Tijjaniya kenan Shehu Ɗahiru Bauchi da Isa da Makari su fito su ce a yi wane. A ce a Izala Yahaya Jingir da Bala Lau su fito su ma su ce a yi wannan, a yi shi shi ɗin. Sannan a ce a Ƙadiriya a ce Mala Abdul Jabbar ya fito ya ce a zaɓi wannan ɗin. A Shi'a Malam Zakzaky ya ce a zaɓe shi, misali duka nake mana. Wanda suka haɗu wa'innan malaman suka nuna shi zai mulki Najeriya. Kuma ya zamana suna da ikon hukunta shi da ladabta shi, ba wai kasuwar buƙata ba. A'a, ya yi wa talaka aiki. Na rantse muku da girman Allah, kan a zo zaɓe, kan a yi zaɓe ma an san ya zama shugaban ƙasa. Amma saboda kanmu a rabe yake, ɗan Shi'a na gaba da ɗan sunna, ɗan sunna na gaba da ɗan Shi'a, ɗan ɗariƙa na gaba da ɗan izala, ɗan izala na gaba da ɗan ɗariƙa. To ta ina ƙarfinmu zai haɗu? Zaman 'yan marina muke fa, zaman 'yan marina ake, kowa da inda ya sa gaba yake aikin shi. Ya za a yi mu ci gaba a haka? To wannan kwatankwacin misalin, mu ɗauki kudancin Najeriya. Kowa ya san Nnamdi Kanu, kowa ya san Nnamdi Kanu. Me bai yi ba? Ya yi kuɗin kansa, ya yi tutan ƙasarsa, ya yi kuɗin kanshi, ya yi dokoki, har hana fita kasuwa yake yi a kudancin Najeriya. Amma da ke su ba musulmai ba ne, sun goyu da wa'atasimu bi hablillahi jami'an, sun san rarrabuwa illa ne. Gwamnatin Buhari ta kama shi. Da gwamnatin Buhari ta kama shi, me ya ce? Gwamnoninsu da sarakunansu suka haɗa kai ƙarfi da ƙarfe suka je suka ce wa Buhari a sake musu ɗansu. Amma saboda munafurci irin na 'yan arewa, me aka yi wa Malam Zakzaky? Ba abin da fa wasu kawai aka ɗauko aka ce aka yi bidiyo a wajen gari wai sun tare wa sojoji hanya. Ku ga yanda aka kashe Malam Zakzaky, aka kashe almajiransa sama da mutum 3,000, aka binne wasu da ransu, aka ƙona wasu, aka sa fetur aka ƙona su, aka tono na cikin kabari wai ana zargin Zakzaky ya ɓoye makamai, aka bi gidajensu aka rusa, aka bi jihohin Najeriya aka ringa kashe su. Amma 'yan arewa ne suka fito suka yi ta murna an kashe masu zagin sahabbai, can kuma masu zagin annabi da Allahn da Ƙur'anin su kuma an taɓa nasu sun haɗe kai sun ce ba a isa ba. Ku kuma nan kuna murna an zagi masu zagin sahabbai, an kashe masu zagin sahabbai, saboda sahabbai Allah ya aiko. Duk Ƙur'ani ina Allah ya ce ka bi sahabi? Adi'ullaha wa adi'ur rasula, ka bi Allah ka bi manzan Allah. 'Yan Shi'a ba sa son Allah da manzan Allah. To wannan jahilcin aka riƙa amfani da shi, aka kashe mana matasa, aka kashe mana mata, matasa da samari, matasa masu digiri, masu masters akan zalunci. Amma da sarakunan arewa da malaman wasu ƙungiyoyin arewa aka yi ta fati. Ni nan ina jihar Katsina lokacin an gayyace ni fati Tijjanawa, in zo in ci kaza in sha ruwa mai sanyi da lemo, an kashe 'yan Shi'a. Kuma na je, saboda ni ma lokacin a birkican nake, ban sani ba wallahi na je. Kuma ni ma ban yi murna 100% ba yanda ya kamata, amma dai na je gun murna an kashe su. Tsabar aƙida, tsabar murrar rabu. Ya za a yi arewa ba za mu zama yadda muka zama ba? Ku kalli Legas, ku kalli Port Harcourt jama'a, ku je ku ga yadda ake harkan arziki. Ku kalli Kano, ku kalli Maiduguri. Baƙin ciki da ƙyashi da hassada na musulmai ya kashe arewa, ya kashe wannan garuruka.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani abone, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.